Saboda haka sai Hirƙalu ya ce, "To yanzu na gane abin da nake so, ku je. Amma kafin maka tambaya, menene yake yin na ƙarshe biyar kenan, menene yake yi abubuwan ban mamaki? Ba annabawa suna da miracle ba, suna da mujiza ba? Menene zaka gaya mini abubuwan ban mamaki wanda yake muku, wanda ya nuna cewa shi manzo ne?" Ya ce, "Yana mana abubuwa na abubuwan ban mamaki yana mana, amma kuma abin da ya mana wani rana, wannan shine ya tsaya mana har yanzu, muna jin muna damuwa. Ya ce mana ya zo garin kuɗin nan, nan Sham ɗin nan, ya zo Kudus, kuma ya ce mana daga Kudus nan ya tafi sama. Wannan abun yana ba mu mamaki har yanzu." Wannan cikin abubuwan da ya faɗa shine ya ce, "Wani date ne, wani date ne kace ya zo Kudus?" Sai ya ce, "Eh, lokaci kaza, lokaci kaza, ya ce mana ya zo da dare. Kuma fa mu abun da ya sa mu muka yi mamaki, mun gan shi fa da dare, da safe kawai mun gan shi a Makka da dare, kuma da safe kawai sai ya zo ya ce mana wai shi ya zo Kudus. Kuma tafiyan doki ma sai ka yi tafiyan wata ɗaya, idan tafiya na zuga ne mutane da yawa sai an yi wata 2, shine rahilata shita'i wa saifi. Saboda haka kuma ya zo ya ce mana wai ya zo nan garinka, ya zo kuma daga nan ya tafi sama, ya je ya karɓo sallah. To wannan abun shine yake ya ba mu mamaki." Sarkin very intelligent, shi wakilin Romawan, shi Hiraqalun, sai ya yi tunani, yana tunani, sai ya ce, "Wani date ne?" Sai ya faɗa. Sai ya ce, "To bari in ba da wani labari." Ga labarin da ya bayar. In ba ku labarin ko in ci gaba? Sai ya ce wata rana akwai wani ƙofa inda ake shiga da dare. To ƙofan nan ba dare can bane sosai. To ƙofan nan kuma, wato masallacin nan yana da tsaro sosai, akwai masu gadi. To amma an zo za a rufe ƙofan, ƙofan yake ruhuwa. Aka yi, aka yi, aka yi a rufe ƙofan, ƙofan ya ƙi ruhuwa. Ashe manzon Allah ya zo da dabba Burak, ya ɗaure ta, ba wanda ya ganta, tunda Burak ɗin ma ai ba ta nan yanzu, ba a ganin ta, ko ba ka bane? Ya ɗaure ta, sun shiga da Jibril, mala'iku sun tare ƙofan. Aka yi, aka yi a rufe ƙofar, duk ƙofofi sauran sun ruhu, amma wannan ƙofan aka yi, aka yi, ta ƙi ruhuwa. Aka je aka kira kafinta. Kafinta ya zo ya yi ƙeƙeƙe, ja ya ja ya ja, wala ƙofan ta ƙi ruhuwa. Sai aka ce, "To yanzu tunda wannan ƙofan ya ƙi ruhuwa, kada a je a yi abin nan, bari a bari zuwa gobe da safe sai a zo a gyara." Safe na zuwa kawai shikenan, ana taba ƙofan ƙi ƙofan kawai sai ga ƙofan aka samu ya buɗu. Saboda abubuwan ban mamaki da aka yi musu. Na farko ƙofan aka gan shi a buɗe, an zo za a rufe ta ƙi ruhuwa. Sun tafi, kafin wani abu ƙofan ya ruhu. Aka yi kuma za a buɗe, ta ƙi buɗuwa. Ashe Muhammadun Rasulullah yana nan a ciki. Wannan shi Hirakalu shi ke bada wannan labari. Ya ce tabbas ba ƙarya ya muku ba. Kun ga fa shi bai yadda da manzon Allah ba, amma ya ce tabbas ba ƙarya ya muku ba, na gane ashe wannan ranan ne ya zo wannan wajen. Gobe da safe kawai ana taɓa ƙofa, ƙi ƙofa kawai sai ta kullu kirif. To sai Hirakalu ya ce, "Na gane, ku je na sallame ku, ku je na sallame ku. Baran karanta muku wasiƙan ku ji da manzon Allah ya tura, yana nan a intanet, ku ci a nuna muku, a saukar muku da shi. Bari ku ji wasiƙan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa ga sarki wato Rum. Ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim." Haka annabawa suke rubutu. Annabi Sulaimana ɗan Dauda, Annabi Sulaimana ma haka wato ya rubuta ma Balkisa. Haka annabawa suke rubutu, sai sun ce bismillahir rahmanir
إنه من سليمان.
Ya ce daga wato wannan wasiƙa daga ɗan Sulaimana, daga ɗan Annabi Dauda, wato shine Annabi Sulaimana.
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma cikin wannan wasiƙa akwai wato da sunan Allah mai rahama mai jinƙai.
وألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Balkisa, kada ki yadda mu yi ido biyu, four eyes da ke, sai in za ki miƙa wuya ki karɓi addinin musulunci. Ita Balkisa kuma tana gani tana da tsaro, tana da ƙarfin wato yaƙi, tana da gani, amma Annabi Sulaimana da wannan wasiƙan ya bata. To yanzu bari in karanta muku wasiƙan ku ji.
نعم.
Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce min Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqalu azimu Rum.
Sallallahu alaihi